Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan channel ɗin tamu ta Arewa Talented. Kamar kullum dai, mu aikinmu shine mu kawo tutorials da nunawa yacce ake abubuwa a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kwamfuta ko kuma cikin waya. A yau ma mun zo da sabon shiri wanda a yau za mu nuna idan virus ya takura ma a cikin kwamfuta ko temporary files, kana ganin kwamfutan ka tana aiki ba daidai ba, za mu nuna sabuwar hanya wacce za ka goge wannan abubuwan su fita daga kwamfutar ka. Da farko dai dama za ka je ka samu keyboard ɗin kwamfutan ka, in ka kunna kwamfutan ka za ta kawo ma haka, to za ka nemi keyboard a cikin kwamfuta, sai ka danne window key tare da R, window plus R. In ya kawo, ka danne window plus R, zai kawo ma wannan, ga wani gunan kana gani zai ɗan buɗo ma ɗan wannan akwatin. A cikin ɗan akwatin sai ka zo sai ka rubuta percentage, gashi alamar percentage, sai ka rubuta temp, TEMP, kamar yadda kuke gani, sai ka ƙara rubuta percentage. A cikin keyboard ɗinka za a ga percentage a kan namba 5 yake, sai ka danne shift sai ka danna namba 5, shine za ka gan shi ka rubuta shi haka, sai ka danna OK. Da zarar ka danna OK za ka ɗan jira, za ka ga to gashi nan ya kawo ma wata folder. To wannan folder gaba ɗaya abubuwan da suke cikin wannan virus ne da temporary files wanda ba ma ka buƙatar su kwata-kwata. Idan kana barin su suka taru da yawa kamar wannan, za ka kalla za ka ga ya kawo guda 890. So ka gani idan zan bar su misali ko da nan gaba za su yi ta zama min kwamfutar daga tana yi min abin da ba shi nake so ba. So idan ka kawo ma nan sai ka danna Control A, kai marking gaba ɗayan su kenan, sai ka zo ka danna ka yi right click. Ka danna Control A misali gashi, ka yi right click zai kawo ma delete, sai ka goge su. Kana goge su sai ka jira, gashi na mun danna delete. Idan kuka jira za ka ga kwamfutar tana ɗan yi shiru, yauwa za su fara gogewa. Gashi nan wannan yana tambaya, "Are you sure to move this 890 items to recycle bin?" Sai ka sa masu yes. Za ta so za mu ɗan jira, za mu gani, za ku kula a nan wannan abun gashi nan yana tafiya, gogewar tasu tana tafiya in ya kusa. So dama ko da ma ya gama gogewa za mu je recycle bins ne mu goge shi. Yanzu bari mu jira ya gama goge wannan. Gashi nan yana ta tafiya, yana tafiya haka, duk suna tafiya. Wayannan abubuwan idan mutum zai bar su, za su ne za ga kwamfuta ko a tura ma wasu abun a ce baya yi ko wane ne, kaga wayannan su ne suke taurin kai haka sun ƙi. To dama idan ka zo ka fuskanci irin wannan abu sai ka ƙara biyo hanyoyin da muka yi, hanyar da muka yi na farko, shi ma zai yi ma. Yanzu nan muna ta skipping, ya ƙi, sun ƙi su dina. To amma babu matsala, ko tunda dai mun rage a cikin abu 890, guda 20 sun rage, babu matsala, za mu iya ƙara yi. To yanzu misali idan suka gama haka, za mu je recycle bin, za mu dawo recycle bin namu. In muka yi refreshing sai mu dawo recycle bin, muna za mu ga recycle bin gashi nan, sai mu empty recycle bin. Idan muka duba gashi nan, sai mu ɗan jira, sai mu yes. To duk wasu abu da suke cikin recycle bin nan da wancan abubuwan da muka goge, kaga in kuka kula gashi yana deleting abubuwa 993 duk da haɗin wa'yancan. So idan muka gama gogewa, kai refreshing kwamfutan ka, shine za ka ga kwamfutan ka ta dawo normal, ba wani virus da wani da zai ƙara dawowa. Sannan fa kar ka manta za ka iya sawa ka nemo antivirus. Ba wai hakan shi zai sa ka dogara da cewa kwamfutar ka ba ta samu virus ko wani abu ba, a'a, za ka nemo antivirus wanda suke da ƙwari sosai masu kyau. Misali akwai Smadav, akwai normal antivirus, duka dai ga su nan kala kala antivirus, ka samu wanda mai kyau ne ba zai baka matsala ba. To yadda ku manta dai kuna tare da tashar Arewa Talented, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun wasu abubuwa. Domin jin tambaya ko wani abu akwai comment section, za ka iya rubuta mana comment sai mu zo mu duba. Mun gode.